أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نحمده سبحانه وتعالى حمدا يليق بجلاله وكماله، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا ند له، خلق المخلوقات وقدر أقواتها وأجالها بقوله كن، واصطفى لهم الدين الحق، شهد بنفسه بالألوهية والربوبية، وقال تعالى: شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وللعلم قائما بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم. وأشهد الخلق على أنفسه بقوله: ألست بربكم؟ قالوا بلى، فشهدوا على أنه ربهم. وأصلي وأسلم على خير خلقه محمد بن عبد الله، صلاة وسلاما دائمين متلازمين إلى يوم الدين. ورضي الله تعالى عن صحابته على طهار على أبرار وخلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعلى سائر الصحابة وأزواجه وأمهات المؤمنين والتابعين لهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، إخواني في الله المستمعين والمستمعات، نقدم لكم تحية الإسلامية المباركة الميمونة، وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Alaikum salam.
‘Yan uwa musulmi masu sauraron mu a wannan lokaci mai ɗumbin albarka, barkanmu da sake saduwa a wannan lokaci mai albarka, wanda idan ban manta ba a baya mun ji bayani akan inda Annabi Ibrahim bayan ya gama gina ɗakin Ka'aba, a ƙarshe roƙa Allah bisa ga Allah ya nuna mishi yadda zai yi wannan ibada. Ya ce Allah wa arina manasikana wa tuba alaina, Allah ka nuna mana inda za mu yi wannan ibada, kuma Allah ya ka gafarta mana. Allah ya amsa addu'an shi. A Allah subhanahu wata'ala daga nan sai ya aiko mishi da mala'ika Jibrilu. Muka ji yanda ta kai tsakanin shi da mala'ika Jibrilu da abin da duk ya faru har Annabi Ibrahim aka gama nuna mishi gurin ibadu shi ma ya yi. Duk mun ji a baya. To saboda haka muka cewa to addu'an da Annabi Ibrahim ya ce Allah ga mai da garin Makka ya zamo gari amintacce, ya zama na cewa yawancin annabawa za mu ga cewa idan al'ummansu waɗanda suka kafirce aka halakar da su, sai ga wannan annabin ya zo garin Makka da shi da sauran waɗanda suka yi imani su zo can garin Makka har a wannan annabin ya wafati da shi da jama'an shi a birnin shi ana. Kaga dai me yake kai su yin hajji saboda neman fakewa. To ya zo ma cewa daga Abdullahi bin Damratu Sululi ya ce ma baina rukun Yaman wa maqami Ibrahim ila Zamzam qubura 99 nabiyyan. Ya ce tsakanin rukunin Yaman da maqami Ibrahim har zuwa ga Zamzam, to kabarin annabawa 99 ne a jere a gurin nan, kuma dukkansu abin da ya kawo su sun zo ne hajjajan kawai dan hajji suka zo ba don komai ba. Saboda korar maka gari ce amintacciya, annabawa suna yawan zuwa can. Kuma wannan ya zo a cikin littafin Al'azurki ne fi akhbar Makka da kuma Dalailun Nubuwa Na Imam Baihaqi. To Annabi Ibrahim, Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da cewa ala qauli Annabi Ibrahim alaihi salam, rabbana wa ba'as fihim rasulan. Al-ghamma, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا وابعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم إنك أنت العزيز الحكيم.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da cewa ربنا وابعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم إنك أنت العزيز الحكيم. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce rabbana, Annabi Ibrahim ya roƙi Allah ya ce ya Ubangijinmu, wa ba'as, ka aiko, fihim rasulan minhum yatlu alaihim ayatuka wa yu'allimuhum alkitab. Allah ya aiko a cikin al'umma wani manzo wanda wannan manzon idan ya zo, Allah ka sa ko shi zai zo ya tulu alaihim ayatuka, zai ta karantar da Allah jama'a ayoyinka, kuma zai zo ya sanar da su hukunci, wai zakim, kuma ya tsarkake su. Yanzu Annabi Ibrahim ya ce ya roƙi Allah wannan addu'a, ya ce Allah lallai kai ne mabuwayi mai hikima, Allah ya su addu'an. Inji Annabi Ibrahim ya faɗa haka. To nan gurin waiwa ake nufi Allah ya aiko? Bi ma'ana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Malamai suka ce wanda ake nufi Annabi Ibrahim yake nufi shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bi ma'ana Allah ya aiko manzon Allah ya zo ya karantar da mutane ayoyin Allah, ya sanar da su yadda ake hukunci da ayoyin, kuma ya tsarkake su. Malamai suka ce abin da ake nufi kenan. Amma kuma ya zo a ƙira'an Ubayyu, shi ƙira'an shi ma a ƙira'an shi ya bayyana cewa ana nufin Annabi Ibrahim. Shi bai karanta aka ba, a shi ya karanta ne akan cewa rabbana wa ba'as fi akhirihim rasulan minhum yatlu alaihim ayatuka wa yu'allimuhum alkitab wal hikmati wa yuzakkihim. Shi aka karanta cewa Allah ya aiko mai fi akhirihim, a ƙarshen lokaci, kaga zamanin ƙarshe kenan. Shi aka karanta Allah ya aiko a ƙarshen lokaci manzo da zai zo ya karantar da mutane ayoyinka. Kaga Malam Ubayyu ya bayyana sai ce akhirin. Kuma Allah subhanahu wataala ya aiko a ƙarshen zamani manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka Malam Ubayyu shi ya kira'an shi sai da bayyana kamar yadda ya zo a cikin Baharul Muhit. Turawa Khalid bin Ma'adan, an ruwaito da Khalid bin Ma'adan anna nafaran min ashabi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam qalu lahu ya Rasulullah akhbirna an nafsika. Qala na'am, ana da'awata abi Ibrahim wa bushra Isa alaihi salam. Cewa an ruwaito da Khalid bin Ma'adan ya ce akwai wata rana da wasu daga cikin jama'a manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka ce wai ya Rasulullahi, ka ba mu labari a kanka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce shi, suka ce iya Rasulullahi, ce shi dai addu'an mahaifinsa ne Annabi Ibrahim, kuma bisharan Annabi Isa alaihi salam ne shi. To kaman ya ta za mu gana haka? Idan mun lura a cikin Alƙur'ani mai girma wannan aya mai Annabi Ibrahim ya ce rabbana wa ba'as fihim rasula, shine manzon Allah. Kawo ku addan Annabi Ibrahim ta tabbata da manzon Allah ya ce shi addan Annabi Ibrahim ne, kuma gashi manzon Allah da mai yake nufi. Manzon Allah kuma ya ce kuma shi bisharan Annabi Isa ne. Shine idan mun lura a cikin Alƙur'ani inda Allah subhanahu wataala ya faɗa bisa ga ƙaunin Annabi Isa alaihi salam ya ce Allah ya ce wa iz qala Isa ibn Maryam ya bani Isra'ila inni rasulullahi ilaikum musaddiqan lima bayna yadayya wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad. Cewa Allah ya ce yayin da Annabi Isa ɗan Maryama ya faɗa ya ce Ya ce ma bani Isra'ila, ni fa manzo ne gare ku, kuma ni mai gasgata abin da ke gare ku ne. Saboda ku sani bayan ni akwai wani manzo da Allah zai aiko. Me sunan shi? Ce ismuhu Ahmad. Sai ma faɗa musu sunan shi dan dai kawai su biya ce ismuhu Ahmad. Ba ya ce wani bashiran ba, yana musu bishara. Saboda haka manzon Allah bisharan da Annabi Isa yi ne, ji manzon Allah ya faɗa haka. Wannan sabon ya tambaye shi. To Annabi Ibrahim ya roƙi Allah, Allah ka aiko wannan manzo da ya tulu alaihim ayatuka. Qala Malik bin Anas, wal hikmatu al ma'rifatu bid-din wal fiqhu fi ta'wil. To ya tulu alaihim ayatuka misaka cewa ya zo ya sanar da su ayoyinka. Imam Malik bin Anas ya ce idan aka ce wal hikmata, wal hikmatu, wai me ake nufi? Ce abin da ake nufi shine ya sanar da su yadda ake yin addini, sannan kuma bayan haka ya sanar da su fiqh, sannan fi ta'awili, sannan kuma ya zo ya sanar da su ta'awili. Kuma gashi ta'awilin da manzon Allah ya koya mana ya mana amfani. Sai ya koya mana ta'awili saboda ayoyi, domin akwai ayoyin da idan mutum bai san ta'awilinsu ba sai ya fassara su akan abin da ba haka ba. Kamar yanzu akwai wata aya da zaka ji Allah ya faɗa, kai idan ka ce zaka fassara a yanda Allah ya faɗa to zaka fassara ne a kuskure. Kuma idan ka fassara hakan kana samuwa Allah siffa ne na makhluki, kuma abin da wannan makata'an bai ma halarta mutum ya wannan ba, wadi bai ma halarta ba. To ka gani, to da ba ka san wannan ba, to ta za ka fassara ayoyin Allah? To sai kawai manzon Allah, Allah ya koshi shi mai sanar da mu yanda ake yin tawili saboda fassaran ayoyi na Ubangiji kan mu kauce. Don Allah ya sanar da mu ta'awili. Imam Malik ya ce ai wal hikmata kenan fa, sai da mu ilimi da fiqhu sannan kuma da tawili, inji Imam Malik bin Anas, inji shi faɗa haka. Ƙala Qatada, shi kuma malam Qatada ya ce a nan aya idan aka ce wal hikmatu, wal hikmatu me ake nufi? Ya ce bi ma'ana as-sunnatu wa bayani shari'a. Ya ce ai sunna ake nufi da bayani akan shari'o'i, in ji shi ya faɗa kai ce wai abin da ake nufi kenan, ya sanar da su sunna da bayanin yadda ake yi da shari'o'i. In ji malam Qatada ya ce abin da ake nufi da wal hikmatu a wannan aya kenan. Wakila wasu malaman suka ce alhukumu alqada'u khassatan, kace ko idan aka ce alhukumu ana nufin kawai hukunci ne kawai, abin da ake nufi kenan, in ji wasu malaman. To wakila wasu malamai suka ce da Allah ya ce ya tulu alaihim ayatuka, me ake nufi? Bi ma'ana ai tilawatu zahiri wal alfaz, ai zai sanar da su tilawa ce zahirin mabayyana, wal alfaz da lafazuzzukanta. Kaga bi ma'ana cewa zallan alqur'ani kai manzon Allah zai sanar da mu zallan yadda ake karanta haka zai karanta mana, shi ake nufi ya tulu alaihim ayatuka da wasu malaman. To wai allimhum alkitaba kuma kila alma'ana ai ma'anar alfaz ake nufi. Malamai kuma wasu malaman suka ce idan aka ce kuma wai allimhum alkitaba ba za ka fassara ba wai zai sanar da su littafi ba ne shi kuma ba za ka fassara ne akan cewa kuma zai sanar da su ma'anar lafazuzzuka, ya sanar da su ne zallan yadda ake karanta iz qala Musa liqaumi inna Allaha ya'murukum an tazbahu baqara. To shi kuma wa allimhum alkitaba sai sanar da su fassaran me ake nufi da kaza da kaza. Duk su malamai suka ce ai abin da ake nufi da wai allimhum alkitaba kenan. Wal hikmatu kuma bi ma'ana alhukumu ake nufi, yadda ake hukuncin da ayoyin in an yi kaza, kaga wannan ayar ita za a yi hukunci idan aka yi kaza, to zai sanar da su kuma hukunce hukuncen ayoyin.
Su ne mai ai wal hikimatu. Kuma wai zakihim, malamai suka ce ana nufin cewa ay yutahhiruhum min alwasakhi, ai manzon Allah ya zo ya tsarkake su daga ƙazanta da datti. Suka ce abin da ake nufi kawai kenan. Kaga sun mana fassara a dunkule akan wa'annan ayoyi, duk in zaka fassara ga yani zaka fassara, in ji malamai kenan suka faɗa haka. To Annabi Ibrahim ya roƙi Allah ya ce Allah innaka lalle kai al'azizu alhakim. To a nan gurin al'azizu kaga za mu fassara akan cewa Allah subhanahu wata'ala shine marinjayi, alhakimu kuma mai hikima. Ƙala Ibn Kisan, Malam Ibn Kisan ya ce ai ma'anahu allazi la ya'jizuhu shay'un, kama qala ta'ala وما كان الله ليعجزه من شيء في الأرض ولا في السماء في السماوات ولا في الأرض. To Allah ya ce ba wani abu da zai iya gajiyar da Ubangiji a sama wala ko ƙasa, babu abin nan. To ya ce in zaka fassara al'azizu a haka zaka fassara wannan aya, in ji Malam Kisan ya faɗa haka. Ah, wakila wasu malaman kuma suka ce idan aka ce al'azizu bi ma'ana algalibu ake nufi, bi ma'ana wai cewa ai marinjayi ake nufi. Sai ba su faɗa zalla ba, dama komai sai da hujja ko, sai suka ba da hujja suka ce shine kamar yadda Allah ya faɗa a cikin suratu Sad, inda wasu mutane biyu wani abu ya faru a tsakaninsu, suka je gurin annabin lokacin misagai wawa hukunci, gashi gashi ga abin da ya faru. Annabi Dawud, inda Allah yake faɗa a cikin Alƙur'ani mai girma cewa wannan mutumin ɗaya ya ce inna haza khilahu 99 najatan wali najatun wahida ولي ناجة واحدا وقال أكفلينيها وعزني في الخطاب. Cewa mutane biyu ne suka zo gurin annabin lokacin suka ce mishi, to su dai na farko ya ce wannan ɗan uwana ne, lahu 99 najatan wali najatun wahida, ya ce yana da raƙuma 99, ni kuma ina da raƙumi ɗaya, amma daɗin magana yake ta min, yana min daɗin zance har sai da ya ƙwace ɗin, ni kuma sai na yadda. To ya za a yi yanzu? Wasu malaman suka fassara akan cewa ai yana nufin cewa shi yana da mata ɗaya, shi kuma yana da mata 99, amma yana ta min daɗin baki har ya ansa wannan matan na ƙwara ɗaya. To yanzu a wani hukunci ya za a yi? Kaga nan wa'azani fil khidab ya za ka fassara a kai? Za ka ce ne ya gajiyar da ni a zancen shi ko a ya za ka fassara? Kaga nan galibu za ka ce ya rinjaye ni. To yanzu malamai suka ce za ka faɗa haka ne. Wasu malamai suka ce za ka ce ne Allah innaka lalle kai al'azizu kai ne marinjayi. Wasu malamai suka ce za ka iya fassara haka. Wa qala gairuhu, wani kuma malamin ya ce al'azizu kawai allazi la misla lahu ake nufi, wanda ba wani kamansa shine al'azizu. Sai shi ma ya kawo hujjan shi ya ce shine kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya ce laisa kamislihi shay wa huwa as-sami'ul alim. Ya ce to nan ya ce yadda zaka fassara kawai zaka ce ne ba wani ai kaman Ubangiji ko? To ya ce to shi ma al'azizu zaka faɗa. Huwal in zaka ce wa huwal azizul hakim, innaka antal azizul hakim, lalle Allah kai ne wanda ba wani kaman ka, alhakim mai hikima. Har wasu malamai suka ce zaka iya faɗa haka, ka fassara ta da haka ba laifi. Saboda haka nan duk saɓani ne akan yanda zaka fassara wannan al'azizu. To duk yanda Ka fassara ayan da muka kawo da saɓanin malaman da aka ji yayi. To saboda haka nan gurin Al'azizu da muka ji, Allah su Annabi Ibrahim da ya roƙa Allah ya ce innaka antal azizu. To malamai suka ce ƙala Imam Sahar al-Wardi. To malam Imam Sahar al-Wardi ya faɗa a cikin littafin Malakutu fi Malakutillahi ma Asma'illah, a cikin littafin Abdul Maqsud ya faɗa ya ce duk mutumin da yake yawaita karanta Al'azizu Al'azizu, ko ya saba da faɗan haka har kwana 7 kullum Al'azizu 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 Al'azizu, ya zama na ka saba yau kai gobe jibi gata kai kwana 7, ya ce to dukkanin abokan husumanka da suke gaba da kai suke husuma da kai, to sai sun zama ba kowa ba. Mai ce sai ya zama na cewa kai in Allah zai ɗaukaka ka, kuma ya zama duk wanda ya ganka abin da kake zai ji yana yin ra'ayin abin nan da kake, yana son ka da abin da kake. Idan kana yawaita yin Al'azizu har kai kwana 7 kana yin haka, in ji Malam Imam Sahar Wagdi. To Alhakimu kuma ya dai zo a cikin littafin Malam Abdul Maqsud a cikin fi malakutillahi ta'ala ma asma'illah, ya ce ma'anahu, idan aka shi ya ba da ma'anan alhakimin, ya ce ma'anahu zu hikimatun allazi ya da'u kulli shay'in mawdi'ihi. Ya ce ma'abocin hikima ai shine wanda zai ajiye komai a bugiransa. Saboda haka Allah subhanahu wa ta'ala shi ma ɗin komai yana sa shi ne a bugiran shi, in ji shi ce ma'ana da ake nufi na alhakim kenan. Ya ce to saboda haka ita alhakimu kafin ya faɗa maka me take yi, bari ya baka kissan da zai sa ka ji kai ma yanda za ka ji kana son kana karantawa. Ya ce akwai wata rana, ce an yi wani mutum mai suna Abul Wafa al-Baghdadi. Ce shi wannan Abul Wafa ɗin al-Baghdadi wasu mutane sun neme shi bisa game ya musu huɗuba, ya musu larabci, ya musu huɗuba, su kai ya musu huɗuba suke so da larabci. Ya ce to a bari sai gobe. Kuma ga shi ba ɗan yaran ba ne, shi bai iya larabci ba. To shi kuma ga shi sai musu huɗuba, shi da bai iya larabci ba. Ya ce to ya za a yi? Ya je gida. Ƙala sai to sulkai da manzon Allah. Malam ya ce mana ƙala shi Abul Wafa al-Baghdadi sai ya ce ya ɗabibul qulub wa ya fakharan nabiyyin itlibuna minni dirasan wa inni ummi wa ana ummiyun. Da ya zo gida ya tosiri da manzon Allah sai ya ce ya manzon Allah, kai ne mai maganin zuciya, zuciya duk bacewanta ka zo ka shigar da ta dole sai ta shi. Tosili da manzon Allah ya ce kuma ya Rasulullahi, kai ne alfaharin annabawa, annabawa za su yi alfahari da kai. Sannan sai ya ce ya tsilibuna minni, mutane suna buƙata da gare ni darsan in musu wani darasi. Ya ce kuma wa'ana ummiyu, kuma ni gani ni ummi ne. Domin dama mun san duk mutumin da ya zama na aka ce mishi ummi me ake nufi, bai san abban kenan. Sai ni gashi ban san yaran su ba, kuma sun ce in musu, to yanzu ya za a yi? Sai ya rasa me zai yi. Tun daga nan kawai sai fara jin wata murya, a fasami a sautan, aka ce mishi Allahu ya tajalli alaika bi ismihi al'alim al-hakim. Sai wata murya ana ce mishi haƙiƙa Allah subhanahu wa ta'ala zai yi maka tajalli da wani sunansa ɗaya mai suna Al'azizu Al'alim Al-Hakim. Allah ya ji mishi tajalli da wannan suna. To me ake nufi yayi? Ya ta karanta kenan Al'azizu Al-Hakim, zai ga tajallin Allah da buwaya.
Tun daga nan mutumin nan ya ta karanta al'alimu, al'azizu alhakim, al'azizu alhakim, al'azizu alhakim, al'azizu alhakim, yayi tai yayi tai yayi tai. Kawai ya waye gari ne ya ci gaba dai. Da ya waye gari yana zuwa aka bashi mambari, da ya zo na yana hawa kan mambarin nan, malam kawai lagabci ya ta zuwa yana bayani. Ana ta mamaki, wasu suna mamaki, shi da wannan ba ɗan yaran ba, amma ya kaje ke saboda wannan al'azizu alhakim ɗin da yake ta karanta. To saboda haka idan kana karanta al'azizu alhakim, duk girman aiki kana karantawa sai ya zama maka kamar cin cizi dai, haka zai koma maka abu mai sauƙi. Irin an ce zaka zama alƙali, ka ce a a a a a abu ne babba, sai an shirya kai da wuya. Amma an kana yin al'azizu alhakim, haka aikin zai koma maka kamar me. Saboda haka idan mutum yana yawan yin al'azizu alhakim, mai malam ya faɗa mana a cikin fi kitab malakutillahi ta'ala ma asma Allah ya faɗa mana haka. Shi da kanshi ya faɗa ya ce amsaitu kudiyun, ya ce ni fa da yamma yamma da na roƙi Allah a kudiyun nake, wani yare ne nake fa, amma kawai asbatu ni kawai na wayi gari ne arabiyun balarabe. To ka gani za ka kaga ko kenan ma in kai gobe ne kana so ka koya Hausa, kaga kana yi shi kenan fa. Saboda haka shi ma ɗin gashi yanzu yare da yare ne yana son ya yi irin wannan yaren ko ya karanta, sai gashi yanzu ya iya yaren. Saboda haka nan shine takaitaccen bayani akan dai hajji da yadda malamai suka faɗa mana. Wannan shine takaitaccen bayani akan hajji. To saboda ga wanda zai Allah ya bashi ikon zuwa hajji, ya san abin da ya kai shi da waɗanda zai kai. Ba irin waɗanda za ka ga yanzu suna kai wai 'yan fim hajji ba, tunda sun ga su suna da fawon da ko girma ko wani matsi za su jawo musu. Ka san waɗanda za ka kai, domin kai an ce ka san abin da zai kai ka, to waɗanda za ka kai ma an ce su ma haɗin su san me ka kai su, ba su je don ko su ce ai a nan bari su yi ko. Domin akwai waɗanda 'yan fim ɗin da ba su da nan, nan dai ba su da shi, su gon hulgulo suke. Ba shi zai sa su je su ce wai komedi ma za su iya nan ba, in dai su ne ba ƙaramin aikin su ba ne. To kuma an zo gaban Allah, ba shi zai sa sai sun zo gaban Ka'aba ba sai ce za su yi me za su yi. To ka gani ba su ma san abin da ya kawo su ba kenan. Ka gani kai ma waɗanda za ka kai su san abin da zai kai su, ba ka tashi mutum ya je ya kai irin ko yan fim ba. Yanzu ga almajirai ko malamai, ko da dai su an san malamai in mutum da yana da ɗalibai su za su kai shi. To yanzu almajirai 'yan layin ku sai ka ga cewa mutane nawa ne yanzu ba su samu zuwa ba. Domin akwai mutum da kai ba sani ba, kowace addu'a zai sai ya sa Allah ko ya bashi ikon zuwa hajjin nan, kowace addu'a zai. To yanzu ga su ka je kana ɗaukan yan fim, ga su baka ɗauke su ba. To ka gani su wa'annan ai su sun san me za su je su, tun da kamtun da duk addu'a sai sun sa Allah ya kai su, Allah ya ba su ikon zuwa. Amma ka sa yan fim su mai shagon su da can kawai su dai kawai su sun je, to su sai what. To ka gani sai ka kai wa'anda suka san abin da ya kai su. To kai ma ɗin ba wai ka je kuma kai kuma ka manta ba, kai kawai ka kama hotel ɗinka kawai cin banƙararriyar kazar ka kake yi ba wanka. Eh, kawai sai wata rana ma kana ce sai ma ka ɗan tuna fa, wai sai ka tuna. Kai da ma ya zamana yawancin lokutan ka kana can ne kawai sai ɗawafi kawai, ana nan ana ɗawafi, amma kai kana nan wai sai ma ka ɗan tuna ina. Kawai ya zamana cewa ba ana ka ci ba ne, a'a ka ci abinka, amma dai zamana cewa koyaushe kana tune daga kaza sai can fa, daga kaza fa sai can, kawai nan zaka nufa. Kuma ko ka je can ba za ka ce za ka bar salati ba, ka wuko ta a hannunka da ita za ka je, kakka batta. Kakka ga cewa wai ai ka je inda amma yanzu Allah yake, to ai shikenan salatu ma a bashi. Ha, haka ake yi. Ko dai gari ne yanzu kana yabon wancan sarkin ya fi wannan sarkin, to.
Idan ka je garin wancan ba za ka ƙara zakalewa ba ne ka ci gaba dai. To yanzu masoyinka shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to ka je gurin sa, to kuma sai ka ce ka kali tun da ya san dai ai kana ai kai shikenan. Ai kai ma ka san ƙara himma za ka ƙara yi a wurin yin salati, kuma ka ce ka ƙale, a'a, ka ƙale, ka ci gaba da yi. Kuma sannan mutum ya san da cewa kai ya manta ziyarar kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sunna ce wanda take ya kamata idan ka je ka yi ta. Muraggabatun abun kwaɗayin lada ne fa. Za ka je ne idan ka yi lada za ka samu babba. Wannan ziyarar kai kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda ma kada mutum ya ce ya je bai samu zuwa ya je kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ziyarci kabarin manzon Allah ba. Mai dawo a ce me ya faru, ya ce ai bai san me zai yi ba, ya zai yi. Sai Imam mai Iziya, malam mai Iziya, sai fa sai da ya maka bayani yadda dai za ka yi. Dan kan mutum ya ce ha shi an faɗa mishi yadda ake ne kawai shi ya je ya yi abin shi ne shi dole ya yi. Ha, sai ya faɗa maka ma yadda za ka yi. Ya ce sharaɗi idan ka je kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba ka za ka shiga haka nan ba fa, sai ka yi alula. Ya ce idan ka yi alula sai ka yi raka'a biyu. Kaga a nan lokacin sai ka juya maka wasu baya. Duk girman gabas da ake gani ko dai bayi ka shiga, da abin da za ka yi ba za ka juya mata bayi ba ko? Yanda ake faɗan cewa idan ba mai gagu ba ne haka, idan irin daji ka shiga wanda baya da gagu ba za ka juya ma gabas baya ba ko? To amma nan ina nan ne kuwa ka za kai kala nan an ba ta baya a nan, ka gani nan ne kawai za ka iya juya ka ce za ka ba gabas baya. Idan kai wa'annan rako'i biyu sai ka tashi ka ce assalamu alaika ya rasulullah. Ya ce sai ka jirga daman ka kaɗan haka kawai, kaɗan jirga kaɗan dama, sai ka ce assalamu alaika ya Abubakar Siddiq. Ya ce sai ta daman ka kaɗan da jirga wani kaɗan ka ce assalamu alaika ya Umar Faruk. Idan kai wannan sai ka dawo jirinka, sai ka ɗaga hannu ka roƙa Allah. Kaga daga nan du'a sama kai ta addu'an kamala ba tsayawa. To in ka je nan Imam mai Iziya ya bayani akan haka ga yanda za ka yi. In saboda haka muka ji cewa ana ce ɗayan salatin manzon Allah yanda malamai suka faɗa kenan, ita salati. Kaga ce yi ai tun da ka ji ba za ka bar salati. Kar ka bar salati, a ci gaba da yi. Domin cewa akwai wata rana da aka yi wani mutum wanda shi mutum na ya san muhimmancin salatin. Shi da yake garin da ya fito ɗawafi, ba ko yana yin ɗawafin ba ne yayi yayi ya gama ba ya tashi ya je ko ya ci abinci ba ko ya je harkan shi. Shi fa a hankali ma yake tafiya, duk tako ɗaya sai ya motsa baki, ya tako ɗaya motsa baki. Sai wani mutum ya ce ah, shi wannan ana ai ai a gama, shi yana tafiya sarraf sarraf, sai wani taka kafa sai ya motsa baki, ya taka kafa ya motsa baki, ce shi ko wancan me ke yi ne? Ya ce to ina tsaya ina kwana ba ɗaya in jira sai fa na tambayi me yake cewa motsa bakin nan, ai in jira ya gama. Sai da mutum ne idan da abin shi sala sala yadda yake ta kuɗi ya motsa baki, ta kuɗi ya motsa baki, sai dai gama kaf. Sai je gurin shi ya ce ya aka maka laf, wai shin kai me kake karantawa ne idan kana motsa bakin nan duk ta kuɗi? Shi ai ba a magana. Kawai ka ƙare yi shiru kawai. Ne ka san ana sallah ba a magana, to kai ma kawai shiru ban magana kawai. Ya ce a'a ba zai faƙale ba, shi dai ka faɗa mun kawai me kake idan ka mun motsa bakin nan. Ya ce to, ya ce to zo. Suka zo suka keɓanta, sai ya ce abin da nake karantawa motsa bakin nan da nake yi, ce salatin annabi nake yi, salati kawai duk da ko ɗaya suna salati, in ƙara takawa in salati, sai haka nake yi. Ya ce kuma dalili da ya sa haka shine, ya ce akwai wata rana Da nake tafe da mahaifina, irin mun je daji haka, muna tafiya muna tafiya, muka je tsakiyar daji, ha sai gashi ba gida gabas, yamma, kudu, arewa, ko ina ba gida, an zo tsakiyar daji. Kawai sai mahaifin shi faɗi mutu. Kai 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 kai, ya kalli gabas ya ga ina ko wani mutum ɗaya bai zo ba. Ya kalli nan nan nan, wai shi yana so ko ya ga hango wani ya kira shi ya abu a taya shi haka ƙasa a birnin mahaifinsa. Duka ya bai ga kowa ba. Irin bari ya ɗan tafiya can, in ya ga wani ya ɗan zayo shi ya zo ya taya shi. Ya je haka ya gama zirga-zirgar shi bai ga kowa ba. Sai da ya dawo, yana dawowa kawai sai ya ga fuskar mahaifin sha canza, ta koma wani iri, ta koma baƙi duluk, sai ka tani ɗan biri. Kai, sai ya tsogata zai ɗau hanya ya gudu. Kai kuma sai ga wani mutum ya taho. Ga mutumin nan in dai kyau ne, ha malam ba a magana kawai. Yana tafiya yana dusu mahaifin nan nashi. Shi da yana zai gudu kawai sai ya dawo ya ga me za a yi, ya ga al'ajabi. Mutum ne yana dusu mahaifin shi bai tsaya ko ina ba, sai gurin mahaifin shi kawai ya tsugunna ya zauna. Ya ga ya shafi fuskar mahaifin shi, fuskar mahaifin nashi ya kuma yana wani walwali yana kyalkyali. Sai mutumin ne ya tashi ya ɗau hanya zai tafi. Sai mutumin ne ya kama kafan shi ce, dan Allah ya taimaka faɗa mashi shi waye. Sai ya ce, a baka san ni ba. Sai ya ce, to ni ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, lokacin da kaga fuskan mahaifinka ya koma baƙi duluk, to lokacin fuskan sha kuma fuskan yan wata ne. Amma yanzu da kaga na zo na shafi fuskan shi ta koma fara, tana haske, tana walwali, Allah ya umarce ni in ji in cece shi. Wadda wuta kawai tunda fuskan sha kuma na yan wuta, kaga sun saje kawai gidansu kenan nan za a je. Sai Allah ya umarce ni in je in cece shi. Ce domin mahaifin nan naka in dai irin saɓo ne, ya iya aikata laifuffuka iri-iri. Ƙila ma watakila sai ya dawo daga laifin nashi, sai ya zo ya ce amma in zai kwanta sai salati, sai ya kwanta. Da safe a cigaba da gashi. Da daddare kuma in zai kwanta ƙara salati. Ya ce to salatin nan kawai da yake min in zai kwanta shine da zai shiga wuta Allah umarci ni in ji in cece shi. Masoyina ne. Tun daga nan ni sai sa ni ma ɗin sai na ga to ba zan ƙale shi ba, sai na zo na cece shi. Shafa mishi fuskan shi ta koma na 'yan aljanna, sai ya saje da 'yan aljanna, yanzu kawai sai aljanna. Tun daga nan ko tun da ya ji haka salati kawai zai sa haka, sai ya to shi kenan. Sai zama na shi kawai tattako ɗaya salati, tako ɗaya salati, tako ɗaya salati. Dalilin kenan ya faɗa mishi dalilin da yasa yake haka. To amma kuma idan Allah bai baka ikon zuwa ba, to sai a ta salati, ta salati, ta yi, ta yi. Domin salatin ai zai isa zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin mun lura mai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce salatukum alayya muhaqqatun. Manzon Allah ce salatun ku a gare ni tana isuwa zuwa gare ni, to sai ku yi kai za ta iso ta zo gurina. To kaga ba sai ka ce sai dole ka je can ba ne wai za ka yi ba. Kana nan ne kurman Zaria, to kana nan manzon Allah yana can Madina, to kai sai ya iso zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wannan salatu. Saboda ka kai sai a ta salati. Kamar yadda shi ma Imam Alfazazi yayi, Allah bai ba shi ikon zuwa ba, amma salati kawai ya yi shi. Kamar da yake cewa takhallaftu anhu, takhallaftu anhu la bi wuddi darurati wa qad sirtu ma'anan in takhallaftu suratan wa qalbi ladayhi yaqra wal hubbu suratan zahabtu ilayhi bil fuadi darurati wa bi asbabi lama qadir yujbazu wa hasbi bi asbabi ma qadir yujbazu.
Imam Alfazazi ya ce takhallaftu anhu, ni fa na yi jinkiri zuwa ga ziyaran kabarin manzon Allah, amma fa ku ce wai haka ne dan haka ne, a'a. Yace kuma gashi ina saruratin, gashi ni fanza ne, ban taɓa ba, taɓa zuwa ba, kuma gashi na yi jinkiri, kuma ni fanza, kuma gashi na yi jinkiri, me yasa? Da ya ce amma fa ku sani wa qad sirtu ma'ana in takhallaftu suratan, na tafi ne a ma'ana, in dai a sura na, ni dai sura na na tsaya, ai ma'ana a ma'ana dai kowa ya san na tafi. Sai da misa zaka ce haka? Ce domin wa qalbi ladaihi yaqra'ul hubba suratan, yace zuciya na a gare sa yana karanta soyayya, yana ta karanta salati, ko da ana ganin sura na nan ko to shi zuciya na kuma salati yake tai. Yace a kai ya ma je, yace zahabtu ilaihi bil fuadi, ce na tafi zuwa ga manzon Allah ne da zuciya na da ruratan. To me yasa ban je da gangan jikina ba? Saboda daruratan, larura ne, saboda larura ne, amma ai ta zuciya na ta je saboda tana manzon Allah salati. Yace amma wahazbi manzon Allah da ya ishe ni. Yace amma fa abin da ke tsayawa da ni ba wani nake son haka ba, almaqadir yujubazu, kaddara ta Ubangiji yace yujubazu, ta take fuffusgo ni, sai na tara na tara na tara ko tafiyan ne ko sai kaddara ta fuffusgo ni kai ganin zan dawo ba ikon sa, ko a ce ai sun riga sun tafi a rana kaza sun tafi, kaddara ko ke fuffusgo ni, in je shi ce sai su haka. Saboda ka kai ma Allah bai baka ikon zuwa ba, to sai ka ta salati, ai salati zai isa zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda ka waɗanda ba su je ba Allah ya ba su ikon zuwa, waɗanda kuma suka je Allah ya ƙara komawa da su. Jahi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Maulana Sheikh Aliyu Na Mangi yake cewa Rabbana domin ma'rab ya ilahi alamina, taimake mu mu je Madina gon Muhammad dan Amina, Rabbi ran mushuhu saƙuna a gaban ajalin mu bai kira ba. Shi addu'a shi kenan, kuma Allah shi ya ba shi ikon zuwa. To inda ba zai ba su Allah ba su ikon zuwa. Jahi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, waɗanda suka je Allah ya ƙara komawa da su. Jahi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da cewa man yarghabu an millati Ibrahima illa man safiha nafsa. Ala rabbi bismillah.
ومن يرغب عن ملة إبراهيم إلا من سفه نفسه ولقد اصطفيناه في الدنيا وإنه في الآخرة لمن الصالحين.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da cewa ومن يرغب عن ملة إبراهيم إلا من سفه نفسه ولقد اصطفيناه في الدنيا وإنه في الآخرة لمن الصالحين. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ومن يرغب عن ملة إبراهيم, millati Ibrahim, duk wanda ya ƙi addinin Allah ya ce ba wanda zai ƙi addinin Annabi Ibrahim. Allah ya ce illa man safiha nafsuhu, sai dai wawa, wanda ya zama wawa shine zai ƙi addinin Annabi Ibrahim. To mun fa san dai addinin Annabi Ibrahim ai addinin manzon Allah ne ko? Tunda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yawancin ka'idojinsa suna iri ne irin su kamar ka'idoji na zamanin Annabi Ibrahim ne. To sai sa Allah ya ce addinin Annabi Ibrahim, bi ma'ana dai addinin manzon Allah ake nufi. To duk wanda ke addinin manzon Allah ya kafirce ba addinin manzon Allah ba, to ka san wannan wawa ne. Da ce illa masa fi nafsu, sai wanda ya wawaitar da kanshi. Domin ai wala qad istafaina fi dunya, mun zaɓe shi a duniya, kuma innahu fil akhirati lamina salihin, kuma a ranar tashi alƙiyama yana daga cikin mutane na gari. To yanzu mutum ya ƙi addinin shi sai dai wanda yake kwangwalgwalo kawai ya san abin da yake yi ba. To sababin nuzul hazihi al-aya, dalilin sauka wannan aya shine anna Abdullahi bin Salam aslama wa kana lahu ibna akhun.
Muhajir Salma. Fada'ahuma ila al-islam wa qala lahuma qad alimtuma anna Allah qala fi at-taurat inni ba'isun min walad Isma'il nabiyyan ismuhu Ahmad, man amana bihi faqad ihtada wa man lam yu'min bihi fa huwa mal'un. Fa aslama Salma wa aba Muhajir fa nazalat hadhihi al-aya. Cewa dalilin saukan wannan aya shine lalle Abdullahi bin Salam ya kasance da musulunta yana da wasu 'ya'yan 'yan uwa, kuma a ce ɗan uwanka yana da 'ya'ya biyu, to wayannan 'yan uwan na ɗan uwan shi ƙwara biyu sai kira su misali su musulunta, sai musu bayani ya ce kun sani, bai ma ce ku tuna ba, sai ce kun sani cewa Allah subhanahu wa ta'ala fa ya faɗa a cikin Attaura cewa lallai ni zan aiko da wani annabi min waladi Ismail, cikin bani Ismail zan aiko wani nabiyan ismuhu Ahmad, man amana bihi faqad ihtada, wanda ya bi shi ya yi imani da shi faqad ihtada, wannan ya tsira ya kuɓuta. Man lam yu'min bihi fa huwa mal'un, wanda ya ƙi bin shi to fa huwa mal'un, wannan tsinanne ne, Allah zai tsine mishi. To ku kaga wanda ya addinin manzon Allah ba, to shi fa mal'un ne. Saboda haka sai sa ya kira su musu bayanin haka. Tun da suka ji haka, shi Salma ya ɗau hanya sai kuma manzon Allah kawai je musulunta. Shi kuma Hajji ce Allah ba zai musulunta ba, ya ce to shi kenan, sai ya musulunta abun shi. Shi dai Salma ya kuɓuta, shi kuma Muhajir ya ce ba zai musulunta ba. Kawo ku wanda yake wannan addinin musuluncin to da gani bai da nan gun hulgudu ne, sai sa Allah subhanahu wataala dalilin sa ko wannan aya kina. To da wannan ne Imam Zahabi ya faɗa fi sai ga alamu nubala, ya ce ya ce kana Abdullahi bin Salam khaibaran min ulama'ul yahud li bani Qainuqa. Yace shi fa Abdullahi bin Salam wani malami ne babba daga cikin malaman Yahudawa. Domin su dama su yawancin malamansu za ka samu su ne kamar a ce waliya kawai da suke zo na kawai, to su ma ɗin haka malaman su haka ake nufi. Kuma shi fa malami ne ma a cikin Yahudawa na Bani Ƙainuka, shi shugabansu ne, malaminsu ne, in ya ce ai za su, shugabansu ne. Waƙala Nawawi ya ce huwa walad Yusuf bin Yaqub, shi jikan jikokin Annabi Yusuf ne, shi jikan Annabi Yusuf ne, jikan jika ma. Ji Malam Nawawi ya ce haka, ya ce wa kana ismuhu fil jahiliyati hasinan, falamma aslama sammahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam Abdullah. Wa kana sababu islamuhu shine cewa malamai suka ce shi sunan Abdullahi bin Salam a da kafin ya musulunta a lokacin jahiliya suna kiran shi da cewa Hasinan ne, Hasinan. Amma ko tun da ya musulunta yanzu Allah ya canza mishi suna, dama shi yana son Abdullahi, ko shi a sa mishi suna Abdullahi, sai manzon Allah ko ya sa mishi Abdullahi bin Salam. Daɗin shi kenan a sa mishi suna, manzon Allah sai ya sa mishi shi Abdullahi bin Salam kenan. To kuma dalilin musuluntan shi shine zamu ji yayin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hijira daga Makka ya koma garin Madina, dama mutane kowa yana ta taron manzon Allah, ya Rasulullah gidana gidana, wannan ya ci gidana, wannan gidana, kowa kawai manzon Allah ya sauka a gidan shi. Sai manzon Allah ya ce to a ƙara taguwan nan nashi, daga duk gidan wanda ta je to nan zai sauka. A ƙara kawai taguwan nan take ta tafiya, tana tafiyan ta abinta, ba ta sauka a ko'ina ba sai a gidan Abu Ayyub al-Ansari. A gidan shi ta sauka. Da ta sauka a gidan shi ne murna ya farin ciki, ha manzon Allah ya sauka a gidan shi, sai shi daɗi kai yake ji, burin sha cika. Tun da burin shi cika, to shi dama shi irin Mai ɗan kuɗi kuɗi ne haka, yana da bene na sama, akwai kuma ƙasa. Sai ya ce ya Rasulullahi, ya ba manzon Allah sama, saboda shi baya son a sama irin ko ana ɗan wani abun haka ƙasa yana ɗan zuzzubowa haka, kuma ya manzon Allah ya zama na cewa yana cutar da shi wannan ƙasan, shine kawai ƙasan ne baya so ya sauko, kaga sai ya zamo a sama, sai shi ko me dai shi ya zamo a ƙasa yake da shi da matan shi. Sai manzon Allah ce in ce dalilin da yasa ka na ce haka shine mutane za su yi ta zuwa gidanka, a ce yanzu idan sun zo sai sun wuce sun ga matanka da sauran matanka, kuma sannan sai su hau sama su gani, ka ba za a yi haka ba, wanda matanka suna nan sama, kai da matanka ana zuwa kai za a gani a nan ƙasa, kaga shi kenan ma sai an ganin maka mata ba. Ce to a Rasulullahi, yanda dai ka ce, manzon Allah ya ce a haka, sannan sai ya ce a haka kawai. Sai manzon Allah ya zama kasu mutane ana yawan zuwa, wannan ya zo fa asra al nasu ilai, mutane ana suru suri a zo kawai wannan a zo a musulunta. Fa asra al nasu ilai, ce fa kuntu fi man ja'ahu, kana awwalu ma sami'tu min kalamihi an qala ayyuhan nas afshu salam wa atimu ta'am wa sallu bil layli wan nas niyaman tadkhulul jannata bi salam. Yace mutane ana yawan zuwa gurin manzon Allah, amma shi ba da cikin foko-foko ba, shi irin can can ɗin nan ba a dai gama zuwa ba, sannan kawai shi masu ya zo. Ya ce da ya zo farkon abin da ya ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce shine manzon Allah ya ce ya ayyuhan nas, ya kun mutane, afshu salam, ku haɗa sallama, kuma assalamu alaikum, assalamu alaikum, a haɗa sallama, wa sallu bil layl wa atimu ta'am, ku ciyar da abinci waɗanda ba su da shi ku ba su. Ce ya ji haka a bakin manzon Allah. Ya ce kuma wa sallu bil layl, kuma ku yi sallah da daddare, wannan su niyaman tadkhulul jannata bi salam, yi sallah da daddaren ku lokacin mutane su suna can ana bacci, ko kuma kuna nan kun kale su kun musu ku kun tashi kuna ta sallolin ku, to tadkhulul jannata bi salam, aljanna ko za ku shige ta cikin salama da aminci. In ji shi ya faɗa ka ce ya ja ka daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Farkon kuma abin da ji kenan. To falamma ta'ammaltu wajhahu alimtu anna wajhahu laysa biwajhi kazzab. Tun da ya ja ka dama shi ma malam yana cikin malaman Yahudawa ne, dama su komai sai sun ga ah haka ne abin yake ko kuwa kaza ne, dama su haka suke. To shi ma ɗin sai dai kalli fuskan manzon Allah ya lura da ita ce kai wannan fuskan shi ba fuskan maƙaryata wani balanta ne ce ƙarya ne, ya lura ma da fuskan nashi ce wannan fuskan shi ba fuskan maƙaryata wani. Amma dai dama malaman Yahudawa haka suke. Ya ce sai dai ya yi tambaya ba sai da tambaya zai yi tambaya shi. A ce fa'atahu faƙala inni sa'iluka an salasati ashiya. Yace koi sai na zo mishi na ce ni ya Rasulullah zan tambaye ka akan abubuwa uku ne, la ya'lamuhunna illa nabiyyan, ma awwali ashrati sa'a, wa ma awwal ta'amun ya'kuluhu ahlul janna, wa ma bala alwaladu yanzu ila abihi aw ila ummihi. Su kenan tambayoyinsa. Idan ya amsa mishi su shi kenan. Yace ya san wa'annan tambayoyin ba mutumin da ya san su sai dai in manzo, to zai gane in manzon ne da gaske, shi da ya san sai manzo zai san su. To tambayoyin shi kenan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mishi akhbarani bihi Jibril anifa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ɗazu ɗazu ba daɗewa dai haka mala'ika Jibril ya sanar da ni duk wa'annan tambayoyin tas. Faɗa mun ga abin da 'yan aljanna za su fara ci, ga dalilin da ya sa ɗaya yake kama da mahaifin shi, a kuma farkon alaman tashin alƙiyama duk ɗazu ɗazu. To a nan da mu dakata, idan mun zo gobe za mu ji, idan mun zo wata juma'a Za mu ji cewa wata amsa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bashi. Allah da fatan Allah ya ƙara mana fahimta da ganewa. Allah ka saka ma iyamu da alkhairi. Allah ka saka ma malaman da alkhairi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka ji kanka kana shakka da Yasin. Allah ya kama shi da Usman Bauchi tsawon kwana da lafiya. Jahi annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah zo da kasan mu lafiya. Jahi annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ba mu lafiya. Jahi annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Marasa lafiya mu na asibiti ta gida da Allah ba su lafiya. Jahi annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Tsautsayi Allah ya tsare mu daga tsautsayi, asara, wa ba'i, jaza'i, talauci, faƙau, kaidi, shirri, makirci, hau, kunya da nashi na bani ba man gani ba, shirin mutum da aljan zahiri da baɗi da Allah ya tsare mu da su don manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih ma أغلق والخاتم لما سبقنا زر الحق بالحق ولا إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.